Baba Suda, Sarkin Labari.
Gari ya fara warwarewa, magidanta sun fara yi wa matansu sabon kiwon cike rama da ɗan wuya. Ko sa samu su murmure su mai da jikinsu daga ramar da suka yi lokacin babu kuɗi a hannu, don haka yanzu sun dawo sun fara yin miya da nama.
Eh to, yanzu muna nama dai na ₦500 ne aka yanka. Eh, alhamdulillah ta fara canzawa, amma dai ba za ta koma yadda take ba sai wani lokaci tukuna gaskiya.
To kuma wai ashe su ma masu siyar da naman sun lura da sauyi.
Dan da in zauna da naman miya nan ban yi ₦100 ba, amma yanzu kana gani yanzu ana ta saye 500, 1000, 200, 300 ana ta samu.
To wani dai yanzu shi tasa ta fuska ta fara yin ƙiba kafin sauran jikin ya ɗauka.
Fuskar dai ta canza ba kamar yadda suke sun yamushe ɗin nan in ka gani kamar an yi yaƙi ba gaskiya, alhamdulillah.
To ko yaya su kuma matan masu siyar da naman su ma sun fara murmurewar ko kuwa dai siyar da tsoka ake su a bar su da gwaguyar ƙashi?
Ni kashi nike kai mata na kawai. Ai miya a gun mai nama dama sai dai mu ɗebi kashi mu kawai iyalin. Ka gaje ka tada su fum kuma kai da ka ɗebi tsokar ba za ka iya haɗa miyar ba. Ai kashin wannan shine miyar.
To koya abin yake kuma wajen matan masu kifi su kuma?
Mata na biyu a da ɗin daidai kan kifi ma baya zuwa, amma a yanzu jiya he na duba ɗan 1,500 biyar guda uku, kaga 4,500 kenan ɗanye, na je na kai masa na ce ku yi farfesu.
To ba ma fa su kaɗai ba ne, domin bayan fannonin azumi na musamman akwai kuma rahoton huɗubar Juma'a, ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a. Juma'at rahmatullahi mai tagwayen alhairai, ga ta Juma'a kuma ga ta cikin watan azumin Ramadana. Ku kuma zo mu yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Kwamitin karɓar mulki na gwamnan Kano mai jiran gado Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi shugabannin ƙananan hukumomi 44 a faɗin jihar Kano da manyan ma'aikatan su da su guji bari ana amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomi ta hanyar da ta saba wa doka. Shugaban kwamitin Abdullahi Baffa Bichi shi ne bayyana haka a cikin wata takarda da babban sakataren yaɗa labarai na zababben gwamna Sunusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu. Baffa Bichi ya ce sun samu labarin cewa ana shirin amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomi wajen kammala zaɓukan da ba a kammala ba a wasu ƙananan hukumomi a jihar Kano, wanda yin hakan ba daidai ba ne kuma ya saba wa doka a cewarsa. Limamin masallacin Juma'a na Salifus Sali da ke Ɗorayi Ƙarama, Malam Ibrahim Abdullahi Bunkure, ya ce barnatar da abinci ko kuma wulaƙanta shi haramun ne a addinin Musulunci, musamman ma a lokacin azumin watan Ramadana. Limamin masallacin ya bayyana haka ne yayin gabatar da huɗubarsa ta Juma'a ta wannan rana, inda ya ce ba laifi ba ne a girka abinci iri daban-daban muddin dai ba za ta kai ga an yi almubazzarancinsa ba. Yusuf Suleiman Ahmad daga sashen labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Yusra Ismail Zubair da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun irin kalolin sallar asham ɗin da ake da su guda biyu, ‘yar gajeriya samfurin ‘yar faki ba yawa sai lada, da kuma masu yin doguwa sai sun yi izu 60 a tsaye.
A gaskiya ni ma na fi son in je masallacin 'yan shaf-shaf. A yi a gama da wuri. Sako daga Liman 'yan Garji. Ni kwa na fi son mai doguwar sura, domin kwa na fi samun nutsuwa. Daga Hassana Ayuba Ƙarfirga. Salam Baba Suda. Ko ni ma nan ina bin 'yar a yi a gama da wuri. Sako daga Muhammad Adam Gyaɗi-gyaɗi. Aisha Ja'in kwa cewa tai, haba muna ai gurin faki ba yawa sai lada. Shi ma Ibrahim Tsakuwa cewa yake, ‘'yar faki ba yawa sai lada. Daga Idris Rabi'u, muna alamtara kaifa zuwa nasi. Saratu Bala Ahmad S. Gandu cewa take, maganar gaskiya muna masu kalkala bakar zuwa nasi. Allah ya karɓi ibadun mu amin. A gaskiya ni kam dai na fi son nutsuwa sosai a sallah. Bana layin yan faki. Sako daga Suleiman Umar nake da Bichi. Baba Suda, mu suratul Ikhlasi ma rabawa biyu muke yi. Sako daga Ummi, mu kam dai limamin mu dan tsakiya ne, dan ba ƙorafin sauri ko jinkirtawa. Sako daga Ahmad Mukutar Bala'in Dabo.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yanda gari ya fara Mashasharar ƙarancin kuɗi a hannu, wato dai cash. Inda a yanzu kuɗin suka fara samuwa a hannun jama'a, kai abin da kake so da kuɗinka kuma lokacin da kake so. Saɓanin da da mai gida da kuɗinsa, amma uwar gida da ‘ya'yanta sai kaga sun kwana da yunwa. Ba ma a batun ɗan ƙashin miya ko nama, sinadari abin haɗa girkin, wanda za a sa miyar ta yi ɗan zaƙwai-zaƙwai, ana ci ana lasar baki, kuma jiki ya ɗan yi kumari. Sai dai ai ta zama jugum-jugum, ciki ba komai, ana ta hamma. Uwar gida ane mata kuka, shi kuma mai gida ya yi tagumi. Kaga uwar gidan tana tara ma duk ta yi ɗan wuya, ta yi ƙashi a fuska, ɗin muninta ya fito. Sai idan za ta unguwa te ta neman hoda da sauran kayan kwalliya tana shafawa. Wai dan duk ta ɗanta da komaɗa, idan ta fita unguwar ta yi basa jakar a gane. To ashe dai al'amarin yana damun magidantansu, yana kuma ci musu tuwo a ƙwarya. Don haka yanzu da garin ya fara warwarewa, kuɗin suka fara samuwa a hannu, suka ce san barka. Don yanzu ma tuni sun riga sun saka ɗanbar fara yi wa matan nasu sabon kiwon cike ramar da ɗan wuyan. Ko sa samu su murmure su ɗan yi kumari su mai da jikin nasu daga ramar da suka yi a lokacin babu kuɗi a hannun. Don haka yanzu suka dawo suka fara miya da nama. Bare ma a yanzu da ba a daɗe da yin albashi ba, in kuma ‘yan kasuwa ne su ma yanzu ta riga ta buɗe ana yin ciniki. Haka muka tarar da su sun yi layi ana ta yanka musu naman miyar, shi kuma mai naman ya ji daɗi kasuwar ta buɗe, sai wasa wuƙarsa yake yana ta yi musu hira su nemar ciniki.
Ba wai sai na wasa wuƙa ba, duk abin da zan yi ai kai ba ka sani. In dai harkar kasuwa ce, lokacin nan da Allah ya ba mu canji kuma munna ta cika ciki na kuma faraga ta zo, har ina ganin alamar ma ni warwarewan ma ta zo.
Na ga an ɗan yanka maka na miya ne ko na gashi ko suya dai za a yi?
Na miya ne ranka daɗe. Na miya ne ranka daɗe.
To gari ya warware kenan.
Eh, alhamdulillah.
Wai na dubu nawa aka yanka ma?
Eh to yanzu wannan nama dai na ₦500 ne aka yanka ɗan.
A da lokacin da ake cikin yanayin ƙarancin kuɗi a hannun nan da network da abubuwa, uwar gidan tana samu?
A gaskiya ba ta samu, don inda kuɗin akawun ma ba a samu su a fili. Amma yanzu ana samun sauƙi, ko ma 20,000 ne a banki din ana samu tunda an samu canji. Za ka iya zuwa ka samo kai cefanen ka yi abin da yake a gaban ka insha Allah.
Ya kuma ce haka za su yi ta ƙoƙarinsu, ko wataƙila nan da sallah matan nasu za su mai da jikinsu ramar ta cike kafin sallar. Ko a samu kayan sallar su yi musu kyau cib da cib, daidai da daidai a jikinsu, ba zirim-zirim ba.
Ai wannan koshin ba zai kai har lokacin da za ta yi wannan kiba ba, tunda dai tafiya ce mai tsawo aka yi, yanzu ake samun sauƙin, sai dai ta canza dai ba a dai ta cika ɗinkin da aka yi mata ba gaskiya. To ai saura yan kwanaki, kwana 12 ko kuma sati 2 da ya rage, kaga ba zai a ce lokacin uwar gida ta cika kayan da aka yi mata ba bayan daira mata watanni masu dama, ba zai yi. Tunda a da mutane bayan raman ma wasu sun shiga rashin lafiya, bayan da za a ce mutanen da suka rame a yanzu sun koma da jikinsu a wannan lokacin ba zai yi ba. Amma dai alhamdulillah an fara samun sauƙi.
Yanzu kai ka kula da taka uwar gidan ta fara canjawa?
Eh, alhamdulillah ta fara canzawa, amma dai ba za ta koma yadda take ba sai wani lokaci tukuna gaskiya.
To yanzu dai wai shi tasa ta fuska ta fara yin ƙiba kafin sauran jikin ya ɗauka.
Eh, ko ta ko ina ma dai ana samun sauƙi, amma fuskar dai ta canza ba kamar yadda suke sun yamushe ɗin nan in ka gani kamar an yi yaƙi ba gaskiya, alhamdulillah.
Yanzu za a ƙara sanwa daga na 500 ɗin ya koma na nan.
A insha Allah za a samu na 1,000 ko 2 ma in an samu za a saya a kai musu yanzu.
To wai ashe su ma masu siyar da naman sun lura da sauyin.
Dan da yanzu zauna da naman miya nan ban yi ₦100 ba, amma yanzu kana gani yanzu ana ta saye 500, 1,000, 200, 300 ana ta samu. Gaskiyar magana duk wanda ka ji ya ce ba a samun komai to rahin godiyar Allah ne.
To ko yaya su kuma matan masu siyar da naman su ma sun fara murmurewar, ko kuwa dai siyar da tsokar ake suwa bar su da gwaguyar ƙashi?
Ai miya a gun mai nama dama sai dai mu ɗebi ƙashi mu kawai iyalin ka gaje ka tada su fum, kuma kai da ka ɗebi tsokar ba za ka iya haɗa miyar ba. Ai ƙashin wannan shine miyar.
Au, ita ƙashi kuke kai mata?
A kuma sai ni ƙashi nike kai mata na kawai. Ka je ka tada su kuma kamar sa fashe. Mata uku garan kai ji kake ni ƙaramin mutum ne, uku garan a gidan. Ka je ka tada su kamar sa tsage, wa'annan dijikoki na ne ga su nan.
Su yanzu sun ga canji ko ba kuma ba su ga?
A canji kai sosai ma kuwa, naman ma har da tsoka nike kaiwa ƙashin.
Au, yanzu ka fara kai musu tsoka?
A ƙashin har da tsoka ai yanzu. Har da tsoka Allah kuwa, ai yanzu ƙashi har da tsoka.
To inda suna ƙiba ta kuma ta yanzu ta ina za su?
Ko ta ina za su yi.
Yanzu?
Eh wallahi.
To ko yaya abin yake kuma wajen matan masu kifi su kuma?
Mata na biyu a da ɗin daidai kan kifi ma baya zuwa a kwanakin ba dan gama yau na yi ban saida ba, jiya na yi ban saida ba, ina zan kai, ina zan yi wani alheri, kaga ba zai yiwu ba.
Ba sa cin ko kan kifi.
Ba za su ci ko kan kifi ba, amma a yanzu jiya he na duba dan 1,500 biyar guda uku, kaga 4,500 kenan ɗanye, na je na kai masa na ce ku yi farfesu.
Kawai.
Kawai na ce a yi farfesu. To kaga alhamdulillah.
An ce da uwar gidan ko in ce iyalan wai mai suke shafa na Britain su ɗanyi haske, to yanzu sun daina?
A yanzu sun daina, yanzu mun gode wa Allah yanzu sun daina.
Farin nasu na kifi ne, na nama ne?
Na kifi ne, mai ake ba magana nama, ana magana kifi, kana magana nama, ana magana kifi, wake magana nama cikin wannan harka?
Kishi kifi ba nama ba ne?
Kifi daban nama daban, baka ji an ce kifi musulmin nama, kowa ya ci ka yi amai dan wata ne? Eh, to saboda haka ina za ya zama to a ce ka gama kifi da nama.
Wato dai yanzu su matan na gida kibar tasu duk ta tsokar kifi ce.
Alhamdulillah, har da jela duk muke dirka musu gabaki ɗaya, da jela da tsakiya.
Gaba ɗaya.
Duk hada kawunan ma, kai kawunan ma ba sa ci dai almajirai. Ɗinki ma sai dai a ƙara lamba, ba dai a rage ba, sai dai a ƙara lamba, saboda halin da muka tsinci kanmu Allah ya warware mana wannan al'amarin.
Su har sun gama cikewa.
Alhamdulillah sun cike. Kifi fa aka ce ma fa.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin nakun za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To kamar yadda aka saba dai, Baba Suda yau ma dai ya so jin ra'ayinku a manhajar ta Facebook, inda ya fara da cewa gari fa ya fara warwarewa. Magidanta sun fara yi wa matansu sabon kiwon cikin ramar da suka yi lokacin da babu kuɗi a hannu. Yan sun dawo yin miya da nama, shin kuna ganin matan za su cike su mayar da ƙibarsu kafin sallah? To wannan shine abin da wasu dan ke son jin ra'ayinku a kai. Kuma Shamsiya Yusuf ta carbke ta ce me zai hana in dai aka ajiye min lafiyayyun kaji kamar huɗu, a tabbas ai zan mai da ƙibata. Idris Muhammad Lamir ya ce gaskiya ne wasu za su canja wasu kuma ba za su canza ba saboda watan azumin Ramadana. Rusulan Shauki ya ce su da sarkin labari gaskiya dai abin da kamar wuya, duba da cewa yanzu lokacin azumi ne ba a samun lokaci mai tsayi wajen cin abinci, dole sai dai su ɗan jinkirta kaɗan zuwa bayan sallah sai su yi ƙara'i. Yayin da ƙofar na isa ke cewa wallahi za su ta da komada, Allah dai kai mu bayan sallah ɗin kash ya samu an daina wash, daga nan sai nuna dantse. Ilyasu Ali Umar ya ce gaskiya sai dai bayan sallah saboda ga azumi ga kuma aikin gida. Allah dai bamu daukacin albarka da rahama daga cikin wannan wata mai albarka. Muktar Lucas ya ce gaskiya dai wasu matan kan iya murmurewa amma su kuwa sai dai abin da ya sawwaka. Yayin da Muhammad Abdulaziz Falingo yake cewa Baba Suda gaskiya dai ina ganin sai bayan sallah za su dawo daidai. Wannan shine ra'ayinsa. Sunusi Sani Dale ya ce Baba Suda a ciki sati 2 kuwa za dai a sami iya abin da ya samu, duk mai bayarwa Allah ya ƙara masa buɗi, shi kuma mai ruwa Allah ya shirye shi. Yayin da MD Alhajabi yake cewa anya kuwa watakila wasu su mayar. Fatiyu ya masa yage ce gaskiya dai babu tabbas saboda wata fa ta yi ramar da ko a tandu za ka tsoma ta saboda jin daɗi ba za ta yi saurin warwarewa ba. Yayin da Abdulrazak Adam Suleiman ya ce oh my God, sannan ya kyalkyale dariya, mai zai hana su cikewa bulbul abinsu in dai akwai abin gasa farce. Aliyu in Hausa gwamma yake sha za su cike mana tunda daman an kwana biyu ba a haɗu ba da nama. Zakirai Sa'adatu Sunusi ta ce Baba Suda sarkin labari, sanan ta kyalkyale da dariya. Ai mata dole su fanshi na ta kai ga an cike rama. Za mu karkare da ra'ayin Hassan Biya Alai Hassan yake cewa kai ma sha Allah yanzu komai ya fara dawowa daidai. Ni a gani na hakan zai sa su mayar da komadar su Baba Suda sarkin labari. Wannan wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayoyin ku masu sauraro da kuka aiko mana akan wannan maudu'i. Sunan ɗinki gare ka.
To, sannu da ƙoƙari mai dala, kuma kafin mu tafi kasuwa mu ɗauko talla bari mu biya ta masallacin Juma'a na Masjidil Quba da ke Tukuntawa mu ji mai huɗubar ta wannan rana ta mai da hankali. Daga bakin limamin Malam Ibrahim Abubakar ɗan Tofa.
Abin da aka ja hankali a wannan huɗuba shine ɗaya daga cikin rukunan musulunci shine zakka. Mafiya yawancinmu mawadata a wannan watan zaka ji ana cewa suna fitar da zakka. Kuma wannan misalin ana son ka ba da ita wanda in ka bashi bana, in ma wata shekara ta zo a ce shi ma ya fitar, ba irin yadda kana da littafi ko shekara da sunan fakiri kullum suna fakiran su ba. ₦10,000 ne, dubu nawa ne dai ka ba su, a'a ka dinkula musu ma in ita ce ka cokan ka ba su ran da shi ma wancan zai fita daga cikin fakiri. Allah ya samu dace.
To, amin liman, mun kuma tafi kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To yanzu kuma sai fannoninmu na Ramadana farawa da jakada Adam Abubakar Indallahi ɗauke da rahoton kyautata wa juna tsakanin ma'aurata a wannan watan azumin Ramadana.
Ƙoƙarin kyautatawar bai tsaya kan iyalai ba kaɗai, har ma da iyayensu, inda mai gidan ke haɗa kayan shan ruwa domin kai wa iyayen matarsa, wanda hakan na matuƙar faranta wa iyalan, har takan sa surukan nasu su rinƙa yaban mazajen 'ya'yansu.
Alhamdulillah, yana daga cikin abin da na samu yabo a kai. To amma dai wannan yanayi da aka shiga ya sa dai akan yi din amma ba kaman da ba.
Ita yayin da yanzu a yanzu abin ya canja, shin ba a ganin wani kaman canji daga wurin ita matar gida?
A babu wani canji ai, tun daga lokacin ma da ka sa ranar cewa za mu je mu gaishe da iyayenki, tun daga lokacin za ka dinga gan abubuwa wanda ya shafe ta yi da wasu ma ba a maka, musamman tun daga annashuwan fuskanta da yin wasu abubuwa cikin karsashi na cewar gashi yau za ku je ku gaishe da iyayenta. So gaskiya sosai ana appreciating.
Su ma matan suna da irin nasu hanyoyin faranta wa mai gidan.
Eh, yana siya ya je ya kai, kuma ina jin farin ciki, ina jin daɗi, ina masa godiya, amma masa Allah ya ƙara buɗi.
Shin idan bai yi ba ya zaki ji a ranki? Akwai wata hanya da zaki domin ki ga kin faranta masa saboda damuwar da zai shiga akan ya saba bai ba yanzu?
A ba komai, wannan ai kaga Allah ne ka lokaci ne, maybe wani lokacin zai yi kuma zan ji daɗi da farin ciki.
Sai kuma ranar Litinin za a sake jin mu da wata sabuwar gaɓar faranta wa juna tsakanin ma'aurata da take da alaƙa da watan na azumin Ramadana. Adamu Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To ga kuma Mu'azu Musa Ibrahim mai azumin yan dagwai-dagwai.
To Hausawa dai suna cewa kwanci tashi ba wuya. A yau azuminmu na 16 ana ta faɗi tashi, kuma duka da 'yan dagwai-dagwai ɗin ake ta murginawa. Bari mu ji ko me za su gaya mana game da azumin nasu a yau.
Sunana Lawara Isaac daga unguwar Sharaɗa. Ni na yi azumi biyu kuma ban laɓe na sha ruwa ba. Don ummarmu ta ce kar in laɓe in sha ruwa, Allah yana kallo na. Sunana Zainab Ismail daga Ɗorayi. Ni azumi na a 10 ta biyun nan zan yi. Assalamu alaikum Uncle, sunana Isaac Isaac daga unguwar Sharaɗa. Uncle, na azumi ƙwaya 5. Yayan ya bani kuɗi ina tarawa. Uncle, kuma ana azumi ba a laɓewa ana shan ruwa.
To ko me Hauwa Yusuf mai gari daga Maidile, wacce uwa ce da ta samu tarbiyyar yin azumin a wajen iyayenta, za ta faɗa mana akan dabarun da suka bi har ta tsinci kanta tana yin azumin watan Ramadan ɗin?
Eh to gaskiya mu lokacin da muna yara sai a ce mu yi rabi, washe gari mu ɗora rabi. To da muka ɗan fara wayo haka muka kai wajen shekara 9 haka zuwa 10 kuma duk da muna shan wahalar, amma ana mana ƙoƙari a rinka cewa eh da abubuwan da muke so haka a ce za a yi mana kaza, za a yi mana kaza, da haka har muke samu muke kaiwa.
To kaɗan dai daga cikin irin hikimomin da wasu daga cikin iyayen ya kamata a ce sun tsitsinta kenan, domin mafi yawancin tarbiyyar yaro da hikiman ake cin nasara. Mu'az Musa Ibrahim, Baba Suda.
To sai kuma na yau da kullum batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta tare da jakadiya Zainab Aminu ‘yar mutan Bakori.
Bidiyon wata mage da ta yi tsalle ta fada kan liman yayin da yake jan sallah a asham na wannan shekarar na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Shafin kafar watsa labarai na TRT Hausa ce ta wallafa a shafinta na Twitter, inda aka ga wata mage ta yi tsalle ta faɗo kan liman yayin da yake jan sallah. Lamarin ya faru ne a masallacin Abubakar Al-Siddiq da ke wani birni mai suna Burj.
Da ke ƙasar Algeria. Limamin kwata-kwata bai razana ba duk da bai san magen za ta faɗo jikin shi ba. Duk da an san mage na daga cikin dabbobin da wasu mutane suke jin tsoronta, wasu kuma suka aminta da su. Sai dai an gano limamin ya ma tallafo magen inda yake ƙara ɗaga ta, wato dai ya gyara mata zama. Wannan bidiyo na ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa Allah sarki, yana sallah amma ko gezau, jiyan da ma ya tallabo magen da wasu ne da yanzu hantarar ta za su yi ma ko su ji mata ciwo. Wasu kuma na cewa wayyo, ita ma ta zo ta samu lada ne. Labarinmu na gaba kuma shine wanda babban bankin ƙasar nan CBN ya ce zai garkame dukkan asusun bankin a ƙasar nan waɗanda ba su da lambar BVN don rage yawaitar 'yan damfara. An dare dai ana ba da lambar BVN domin mutane su haɗa shi da lambar asusunsu. An ce akwai akalla bankuna 24 na kasuwanci a ƙasar nan wanda aka jero sunansu da ke buƙatar BVN kafin buɗe asusun. CBN ya sanar da cewa zai rufe asusun bankin mutane da ba su da lambar tantancewa ta BVN a ƙasar nan, kamar yadda Blesser Ijebo, wani babban darakta a sashen hada-hadan kuɗi a CBN, ya bayyana. Wannan labari shi ma yana yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ai mu mun ɗauka ma an fara garkamewa tuntuna, ashe ba a yi ba har yanzu. Wasu kuma na cewa hakan dai ya kamata, ba a yi ta cewa za a yi ba kuma ba a yi ba, idan an fara wanda ba su yi ba su ma sa yi. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda gwamnatin tarayya ta ce tana son gyara dokar likitoci don tilastawa likitocin da aka horas a ƙasar nan yin aikin shekara 5 kafin su iya fita wata ƙasar. 'Yan majalisa sun bayyana ra'ayoyinsu kan batun, inda wasu suka nuna rashin amincewarsu, yayin da wasu kuma suka ce akwai hikima a yin dokar kuma suka ba da dalilansu. Daga ƙarshe ƙudurin dokar ya wuce karatu na biyu a yayin da Femi Gbajabiamila, kakakin majalisar, ya ba da dama a jefa ƙuri'a akan wannan doka. Wannan labari shi ma na ciyawa a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to ya za a yi mutum ya karatu kuma ya ta zama bai samu aiki ba, idan ya samu aiki a ƙasar waje sai a ce an hana shi, gaskiya wannan ma dai ba daidai ba ne. Wasu kuma na cewa hakan ya kamata su ma su zauna su yi aiki a ƙasarsu su taimaki al'umma. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwa da dukkanin alhairan da suke cikin watan azumin Ramadana. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.